A ranar Litinin 29 ga watan Afrilun 2024 ita ce ranar da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Gwamnatin ta ce ta gaji ɓangaren ilimi a cikin mummunan yanayi, wanda yasa za a ɗauki matakan gaggawa wajen ganin an farfaɗo da ilimin a cikin birni da ƙauyukan jihar Kano. Bayan ayyana dokar ta ɓacin ne aka yi ta ɗaukan matakai daban-daban da ake fatan za su inganta ilimin yara a jihar Kano. Daga cikin waɗannan matakai shine yadda a watan Janairun 2025 Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da rabon kayayyakin makaranta ga ɗaliban firamare 789,000 wanda suka fito daga makarantu 792 a dukkanin ƙananan hukumomi 44 da ake da su a faɗin jihar. Kamar yadda aka tabbatar mana, an ɗinka waɗannan kayan makaranta ne a cikin birnin Kano. Shin kun taɓa ganin ɗaya daga cikin kayan makaranta 789,000 da Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya ɗinka wa ɗaliban jihar Kano? Mun ɗauko muku hoto kusa da kusa na yadda wannan kayan makaranta yake a jikin ɗaliban. Kun ga wannan rigar ta ɗaliba ce 'yar aji ɗaya. An ɗinko ta ne da sauran kayan makaranta tun daga Kano, inda aka kawo ta ƙaramar hukumar Sumaila. Kuma kayan ya mata cif, kamar da alamun dai babu bajo a jikin rigar. To ga ta nan dai ta yi mata daidai, 'yar aji ɗaya ce a nan ƙaramar hukumar Sumaila. Sai wannan shi ma takwaranta ɗan aji ɗaya, shi ma ga rigar ta masa cif. Duk da dai da muka tambaya an sanar da mu cewa ba gwada ɗaliban aka yi ba, an ɗinko su ne daga nan jihar Kano cikin gari, kuma an dace wannan ta yi masa daidai, amma ba mu sani ba ko za ta yi wa baki ɗaya ɗaliban da za a raba wa daidai, ko kuma kowa sai an ɗauka an duba girman shi za a bashi kayan makarantar cikin ɗalibai wanda muka ɗauka a ƙaramar hukumar Sumaila.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.